Amma rubutu fa ba aiki ba ne.
Rubutu aiki ne.
Kuma faɗa ba aiki ba yi
Aiki ne a wajen Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima. Faɗa da cikawa ne. Ka gaya min alkawarin da iwa mutanen Legas lokacin da yake gwamna wannan bai cika shi ba. Wannan ma ba su sani ba ya musu alkawarin sai da ya cika musu. Tattalin arzikin Legas yanzu ya fi kowanne tattalin jiha a Afirka ta Yamma gabaki ɗaya. Abin da suke samu kuɗin shiga naira biliyan 60 duk wata, ko da giram ko ba giram, ina tabbatar maka za su riƙe kansu. To wannan tunanin muka yi, sannan Kashim irin arzikin da izo, i buɗa, i karanta, i tabbatar da shi a zahirance, tattalin arzikin Maiduguri ya gumbara, tsaro i gumbara, ka san masanin tsaro ne. Ba don wani abu ba, shekara 8 ina fama da 'yan Boko Haram, ko ba komai ina da ƙwarewa, sannan mai ilimi ne, Fasihi ne, ya yi nasara domin a lokacin da ya bar mulki kowaye kai zaka ce ya samu nasara kashi 45 daga cikin 100.
To yayi nasara a kansu.
Kuma mutanen Maiduguri shaida ne, sun san wannan, mutanen Najeriya, mu mutanen Kano ma mun san wannan. To don haka in ka ɗauki Kashim Shettima ka haɗa da Bola Tinubu, alheri ne da alheri. Ai Allah ne ya shirya wannan. Bola Tinubu da mutum 13 ya takara, amma wa Allah iba, shi Allah iba. To don haka waɗannan kabal ɗin da suke juya shugaba Muhammadu Buhari kamar ƙosai a cikin mai, sai abin da suka ga dama da shi. Wallahi ina gaya shugaba Muhammadu Buhari, ka ji tsoron Allah. Haƙƙin al'umma ina kanka, haƙƙin jam'iyyar APC da ta mai da kai shugaban ƙasa, muka yi wahala da kai, ba abin da ba mu yi da kai ba, amma wahalar ka muka sani. Talakawa da muke so su ji daɗi don zuciyar mu ta sanyi, yau ka shigar da su cikin matsala da kai da gwamnan Santara Ban saboda biyan buƙatar ku. Ba kwa buƙatar Ahmad Bola Tinubu ya ci zaɓe.
Komanda, ana rayuwa ba matsala ne misali.
Ai wannan abin ma akwai rashin tunani. In ba zuwa aka yi mana kafa ungulu ba, ban ga dalilin da za a kawo canjin kuɗi a sa sannan a ƙara fetur a lokacin da suna zuwa a lokacin zaɓe.
To ku kalli alherin da yake cikin canjin kuɗin mana yanzu misali.
Babu alheri, sharri ne a cikin wannan canjin kuɗi.
Ku daina kallon harkar zaɓen, ku kalli alherin da yake cikinsa.
Billahi azimu sharri ne a cikin wannan canjin kuɗin a yanzu, inda talakawa suka shiga cikin masifar babu cefane, kuɗin cefane babu. Ka je ka ga banki, ko ba ka bin layin banki sai ka samu mutum 100, mutum ɗari nawa suna bin layi, kuma 10,000 10,000 za a ba su. Kai da kuɗin ka kenan. Buhari ya janyo maka matsala, haka ya janyo mana matsala wancan karan yana soja. Ya mana canjin kuɗi na sati 2, mutane suka kakkarye, wasu ma suka haɗi zuciyoyi suka mutu saboda baƙin cikin an bar su da kuɗi. An ce wai wasu mutane ne suka buga kuɗi a waje. Don haka dalilin da aka yi wani canji na sati 2.
To komanda, an ka tuna baya fa ku kuka ɗauko.
A'a, baya yana soja ne, ba mu muka ɗauko shi ba.
A'a, to kun san me a bayan kuka ɗauko shi yanzu.
Ka fahimta? Abin da isa mun kyautata masa zato cewa mai gaskiya ne, ai da irike BTF a nan watan menene a nan surarsa ta fito gaba ɗaya, amma ba mu san haka zai mana ba.
Darajarsa ta fito kenan.
Wallahi wallahi Bola Tinubu, abin da kai masa shugaba Muhammadu Buhari ka sa waɗannan mutanen suka yi, wallahi baka kyauta kanka ba. Kuma wallahi tallahi duk mai gaya maka gaskiya zai ce kimar gwamnatin ka ta ragu, saboda ba mu taɓa tunanin cewa za ka saka Tinubu da irin wannan abun ba, ba mu taɓa tunani ba. Yau Tinubu shi Allah isa ya yi ka, shi ya ɗauki komai da nauyi, amma ka zo kana cewa yanzu kuma ana cewa wai ai saboda masu sata mutane aka canji kuɗi. Kana ganin fa waɗannan masu sata kuɗin ka gansu da kuɗi dami dami sababbi. Dama na daɗe ina faɗa na ce wallahi sai kuɗin su ya riga shiga cikin banki fiye da kuɗin halal, saboda ai suna da ejoji. Su waye suka kai musu bindigogi? Su waye suke kai musu harshashi? Su waye suke kai musu abinci? Su waye suke saya musu babura? Ejan ne. To an ga tun da aka fara wannan magana, ejan ɗin zai je su ɗebo kuɗin, su je su kai banki su rarraba da wayo. Yau gashi kana gani suka zo suka ce gashi kuɗin muna da shi, lokacin da talakawan ba su da kuɗi. Shugaba Muhammadu Buhari, ba a yi tunani a wajen wannan ba, amma kabal kabal za ku ɗanɗana kuɗin ku, domin sai Allah ya kunyata ku, sai da yadda Allah subhanahu wata'ala 25 ga wata za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu zaɓa Ahmad Bola Tinubu, shine zaɓin 'yan Najeriya, domin ba za mu zaɓi jama'iyyar da take so ta kawo mana auren jinsi ba. Suna nan suna tattauna cewa da sun zama shugaban ƙasa za su tabbatar da auren jinsi.
Komanda, wannan anya ba a shata a faɗa a cikin wannan magana.
Wallahi babu shata a faɗa, ina gaya maka auren jinsi suke so duk musulmin kirki.
Sun yi fa mulkin nan a baya fa.
Don Allah duk To baka ga To a wancan karan ma ba su kawo magana auren jinsin ba.
Shekara 16.
Mutane ne suka fi ƙarfinsu. Haka duk musulmi ba zai yarda da auren jinsi ba. Don haka kuma ko babu wani abu, kana kallon wasu kiristoci waɗanda ba su da kishin ƙasar, ba su da kishin al'ummarsu, suka ce sun fita daga jam'iyyar APC domin jam'iyya ce ta musulmi, ta masu sallah. To mu kuma in muna da kishin kanmu, tun da an tsaye da musulun to musulun da kiristocin kirki waɗanda suka yarda cewa ba su da wannan bambancin, sai mu shigo jam'iyyar APC. Duk mai sallah, in dai mutumin kirki ne, ya yarda da Allah da manzon Allah, tunda an nuna mana bambanci a waccan jam'iyya, sun ce sun fita sun koma jam'iyya watan ta masu tsatsauran ra'ayi akan kiristanci. To mu kuma musulmi sai mu tari gaba ɗaya mu shigo jam'iyya ta APC domin mu zo mu marawa musulmi da musulmi, kuma Allah zai kunyata su. Allah baya sabon aiki. Mun ci zaɓe an gama da yadda Allah.
To me yake ba ku ƙarfin gwiwa, kwamanda, kake cewa kun ci zaɓe?
Ƙarfin gwiwa Saboda kwalitin ɗan takararmu da mataimakinsa, kuma jama'a suna son APC, ba APC ce ta musu laifi ba. Shugaba Muhammadu Buhari ne tare da kabal ɗinsa. Duk wannan abubuwan da aka jefa talakawa, wallahi ba tsarin constitution ɗin APC ba ne.
Kwamanda, tattalin arziki fa na duniya ma an ce ya jigata.
Mun yadda ya jigata, amma ai bai kamata kuma shi ya zo ya sake jigata mu ba, domin ba Allah ne ya jigata mu ba, Buhari ne yake jigata 'yan Najeriya yanzu. Ya mance taro da sisi da muka ringa sai da kati ana tura masa, yau sakamakon da zai wa talaka kenan.
Kar a ce kuma za ka yi gori, kar a ce za ka yi gori.
Ba ma tare da shi. Na yi gorin, Na yi gorin, gori halak ne. Me isa yake gasa talakawa? Me isa ya jefa mu a cikin waɗannan matsala ta canjin kuɗi da magana abin nan? Saboda ba son Ahmad Bola Tinubu. Ko kaso Ahmad Bola Tinubu, ko ka kaso Ahmad Bola Tinubu, ko kaso watan Kashim, ko kar kaso Kashim, Allah ba sabon aiki. Shine shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, shugaba Muhammadu Buhari. Ai kai da can ma da aka zaɓe ka, ai duk elis na ƙasar nan kashi 80 daga cikin 100 ba sa son ka, kuma Allah isa ka zama. Don haka Bola Tinubu da shi da Kashim, su ma Allah ya yi alkawarin su ne shugabannin Najeriya. Kuma da kace su ‘yan Rufa'i sun kai ƙara, ya yi daidai, ya yi daidai, ba don wani abu ba. Sun nuna wa shugaba Muhammadu Buhari yanda ike zaɓaɓɓe shugaban ƙasa, su ma zaɓaɓɓu ne. Kuma wallahi ban taɓa farin ciki da watan Ganduje ba idan ba a wannan lokacin ba. Na yi farin ciki jiya, na kwana cikin farin ciki, na ce ashe Ganduje ina ƙaunar talakawansa. Yau gashi an wayi gari ya shigar da Buhari ƙara tare da shi da gwamnan Santara Ban saboda wahalar da mutanensa suke ciki. Wallahi na yi farin ciki, kuma ban taɓa zaton Ganduje zai yi haka ba. Ka san ni a duk lokacin da nake watan adawa da mutum, in yayi gaskiya wallahi ina goyon basa. Ko lokacin da nake adawa da shi, in yayi abu daidai ina zuwa in ce yayi daidai. Wannan karan Allah isaka Ganduje da alheri. Mun tabbatar Ganduje jagora ne wannan ike jin kukan al'umma ta wani ɓangare. Sannan bayan haka ice yanzu wannan a lokacin corona an ba da gudunmawa, yanzu kuma sun ce za su sake ba da gudunmawa ta abinci a Portfolio Local Government saboda halin da shugaba Muhammadu Buhari jefa mutane tare da shi da gwamnan Santara Ban tare da su da Kabal.
Su waye za su ba tallafin abinci?
Gwamnatin jihar Kano za ta fito da abinci ta rarraba a local government 44.
Kar a ce kuma irin wancan abincin ne da aka ce an ɓoye na baya wanda shugaba Buhari ya bayar.
To ai ko shugaba Muhammadu Buhari ya ɓoye a wannan lokaci, ai Ganduje bai ɓoye ba.